Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Za mu labarta muku cewa Najeriya ta sake faɗawa matsatsin tattalin arziki. Sojoji sun cafke mutane 27 bisa zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a Jos. An samu mutane 246 da suka kamu da corona a ranar Asabar a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Jamus ta yi kira ga ƙasashen duniya akan su ɗauki matakan kawar da annobar coronavirus. Sai a labarin wasanni, inda ɗan Kenya ya samu kyautar miliyan 4 a gasar tsere ta jihar Kaduna. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Najeriya ta sake tsunduma cikin ƙalubale da matsatsin tattalin arziki mafi muni wadda ya fi na baya. Alƙaluma da hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta wallafa a ranar Asabar sun nuna cewa ƙasar ta faɗa matsalin tattalin arzikin ne a zango na biyu cikin shekaru 5. Alƙaluman sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya sake zabgewa ƙasa ne a ƙarshen zangon wannan shekarar. An rawaito cewa karayar tattalin arzikin na wannan shekara dai ya samu asali ne sakamakon illa da ɓarnar da annobar corona ta janyo wa tattalin arziki, inda hakan ya janyo rugujewar tattalin arzikin fiye da wadda aka faɗa a matsatsi a shekarar 2016. Hukumar NBS a rahoton nata ta ce kuɗaɗen shiga da tattalin arziki ya samu karaya daga watan Yuli zuwa Satumbar wannan shekara da kashi 3.62. Masana tattalin arziki a ƙasar nan suna cewa raguwar kuɗaɗen shigan kai tsaye yana sake nuni da cewa an faɗa cikin matsatsi na tattalin arziki ne. A karon farko a shekaru 3 da ɗauriya da suka wuce, tattalin arzikin Najeriya ya faɗa cikin halin ni'yasu, wadda hakan ya sanya aka shiga matsatsi da Najeriya ta shafe tsawon watanni sama da 6 ba tare da tattalin arzikinta ya samu tagomashi ba, lamarin da ya sanya al'ummar ƙasar jikkata, daga baya kuma aka samu murmurewa daga wannan lamari. Matsatsin da tattalin arzikin da aka shiga a shekarar 2016 dai ya samu asali ne da faɗuwar darajar mai a kasuwannin duniya a wancan lokaci, lamarin da ya sanya aka fita da ƙyar. Wannan matsatsi karo na biyu da Najeriya ta faɗa kuwa ya faru ne sakamakon tarnaƙin da annobar coronavirus ta janyo wa tattalin arzikin ƙasar. NBS ta ce tattalin arzikin ya samu mummunar karaya ne sakamakon kulle ko'ina da aka yi a ƙoƙarin kariya daga annobar corona. Sai dai alƙaluma da suka fito ɗin sun yi nuni da cewa matsatsin da aka fuskanta na yanzu ya fi wadda aka shiga a shekarar 2016. Rundunar soji a ƙarƙashin tawagar Operation Safe Haven sun samu nasarar cafke mutum 27 bisa zarginsu da kasancewa 'yan ƙungiyoyin asiri ne a nan jihar Plateau. Kwamandan rundunar Manjo Janar Chukwuemeka Okonkwo, wadda ya baje kolin waɗanda ake zargin a shedkwatarsu da ke Jos a ranar Asabar, ya shaidawa manema labarai cewa sun kuma samu nasarar cafke wasu gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi a yayin sumaman da suka ƙaddamar, inda suka miƙa su ga hukumar daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA domin ɗaukar matakan da suka dace. Ya ce dukkanin waɗanda suke zargin da suka haɗa da mata guda 6 sun cafke su ne a yayin da rundunar ta ƙaddamar da sumame a maɓoyarsu da ke sassa daban-daban na birnin Jos, ciki kuwa har da otel-otel, daga ranar 17 zuwa ranar 20 ga watan Nuwamba. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya wato NCDC a taƙaice, ta ce an samu ƙarin mutane 246 da suka kamu da cutar corona a ranar Asabar.
Da wannan sabbin alƙaluma, jimillar waɗanda cutar ta kama a ƙasar sun kai 66,228. An kuma sallami mutane 61,884. Akwai ƙarin guda ɗaya da ya sake mutuwa, wadda hakan ya kai jimillar mutanen da cutar ta kashe suka kai 1,166. Jihar Legas ce mai adadi mafi yawa da mutane 66 da suka kamu da cutar a ranar Asabar, sai jihar Plateau mai mutane 63 da kuma birnin tarayya Abuja mai mutane 48. Akwai kuma wasu mutane 21 da suka kamu da cutar a Kaduna, sai a jihar Bayelsa mai mutane 19 da kuma jihar Rivers mai mutane 12. Sauran jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar sun haɗa da Neja mai mutane 9, Ogun mutane 4, Ekiti 2, sai kuma mutane ɗaiɗai a jihohin Bauchi da kuma Osun. To a labarin ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya suna yin wata ganawa ta yanar gizo domin tattaunawa kan yadda za su shawo kan cutar shaƙewar numfashi wato COVID-19 domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen nasu. A ranar Asabar, shugabar ƙasar Jamus Angela Merkel ta buƙaci ƙasashen ƙungiyar da su haɗa kansu wajen yaƙar cutar ta coronavirus, inda take cewa akwai buƙatar su ƙara ƙoƙari domin shawo kan annobar. Merkel ta yi waɗannan kalamai ne a taron da ƙasar Saudi Arabia ta karɓi baƙuncinsa da shugabannin ƙasashen duniyan suka fi ƙarfin tattalin arziki suke gudanarwa. Merkel ta ce matsalar annobar coronavirus ƙalubale ne da za a magance shi kawai ta hanyar haɗin kai da Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, inda ta ƙara da cewa akwai buƙatar shugabannin su ƙara ƙoƙari wajen bayar da kuɗaɗe saboda ƙasashen da ke fama da talauci su samu damar samun allurar rigakafin annobar ta COVID-19. To a labarin wasanni kuwa, ɗan ƙasar Kenya John Muiriri Mburu ne ya zama zakara a gasar gudun fanfalaki ta duniya da ake yi a jihar Kaduna. An ƙaddamar da gasar ce mai suna Kaduna Marathon a Turance, wacce ta ƙunshi tseren kilomita 10 da kilomita 5 da kuma kilomita 21 a ranar Asabar. An baiwa John Mburu dala 10,000, kwatankwacin kusan naira miliyan 4, a matsayin kyautar zama zakara. Kusan mutane 7,000 ne suka nemi shiga gasar ta Kaduna Marathon a wannan shekara ta 2020. A sauran azuzuwan gasar kuwa, Muhammad Sani Musa na jihar ta Kaduna shine ya lashe gasar gudun kilomita 5, ita kuma Kengyang Solomon ta jihar Plateau ta lashe ɓangaren mata na gudun kilomita 10, yayin da ɗan shekara 15 Gyang David ya lashe tserensa na farko a matakin ƙasa. Shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon volleyball ta Najeriya, Injiniya Musa Nimrod, wanda ya halarci gasar, ya yaba wa gwamnatin jihar Kaduna da Nialo Sports Game da yadda suka shirya gasar. Wasu daga cikin manyan 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle da suka fafata sun haɗa da Shehu Ma'azu da Ismail Sajo da kuma Ɗanjuma Gyang. Gwanayen da suka fito daga ƙasashe irin su Kenya da Kamaru da Habasha da dai sauransu suna cikin shauƙi da farin ciki na wannan gasa da za su samu kyaututtuka. Game da batun tsaro kuwa, kwamishina mai kula da harkokin wasanni na jihar Kaduna, Farfesa Kabiru Mato, ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki dukkanin matakai da suka dace na kare rayuka da dukiyoyin jama'a. To kuma duka-duka iyakacin labaran namu kenan a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.